10 ways to say drive fast. Darasinmu na yau shine hanyoyi 10 da mutum zai ce a ƙara gudu, wato a abin hawa. Here we go. 10 ways to say drive fast. Number one, speed up, speed up. Number two, accelerate, accelerate. Number three, step on it, step on it. Number four, pick up the pace, pick up the pace. Number five, go faster, go faster. Number six, increase your speed, increase your speed. Number seven, put the pedal to the metal, put the pedal to the metal. Number eight, press on the gas, press on the gas. Number nine, floor it, floor it. Number 10, get a move on, get a move on. All these expressions, listeners, mean the same thing. Waɗannan maganganun duk ma'anarsu ɗaya. A ƙara gudu, a ƙara gudu. Drive fast, drive fast. Speed shine sauri. Accelerate kuma, wannan kalmar shine ƙarin gudu. Ita ce kalmar da ake cewa take koma accelerator, wato throttle, abin da ake kira totur a Hausa, wanda ake takawa mota take ƙara gudu. Faster kuma superlative form ne na fast. Fast, faster, fastest, wato sauri sosai. Sai pedal. Pedal kuma shine wurin da direba yake ɗora ƙafarsa a kai idan zai tuƙa mota, ko in zai taka birki, ko idan zai saka giya, ko zai cire giya. Waɗannan abubuwan guda biyu idan automatic car ce, ko kuma idan uku ce, idan uku ne idan manual car ce, wurin da ake ɗora ƙafa shine pedal. Sannan metal yana nufin ƙarfe. Press kuma yana nufin a taka abu, a taka abu. Eh, to shine press. Sannan gas American English ne, yana nufin petrol. Idan American English ba su fiye cewa petroleum ba, sai dai su ce gasoline. Kuma a lura, giya ne ba ga ba. Gasoline shine petroleum a British English, gasoline American English. Sannan idan za su ce petrol sai su ce gas. So wannan shine. Yawa, sai na tara, floor it. Floor shine kaman dandamalin abu, ƙasan abu. A nan tunda aka ce floor, ana nufin ƙasan shimfiɗar mota. Eh, to wannan shine. Listeners, remember, all these expressions mean drive fast, drive fast. Duk waɗannan maganganun suna nufin a ƙara gudu, a ƙara gudu. Thank you for watching and listening. God bless your English studies. Love you. Bye for now.